Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudansir, Yasin, Daha yana daga cikin sunayen da Ubangiji Subhanahu wataala yake kiran shugaba a cikin Alƙur'ani. Duk inda ka ji Allah Subhanahu wataala ya ambaci manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da sunansa, to Allah da girmamawa, ba ƙaramin girmamawa, sai ya girmamawa a wajen saboda martabar sunan. To abin da nake so in jan kunne, na yi jan kunne a baya kuma zan ƙare, saboda me? Sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce yana bakin mu, yana zuciyar mu, mu rinka jin sa a zuciyar mu ba a fatar bakin mu ba. Saboda me? Abin da nake la'akari da shi akan sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam yasa nake yin magana akan wannan abin, abu ɗaya ne zuwa biyu. Saboda ka yi, zan maka wani kwatance guda ɗaya ɗan uwa. Ka kwatanta cewa ka ɗau ɗanka ka haife shi, ka saka masa sunan mahaifinka. Da yawa za ka rinka jin kunyar ambatar sunan ɗan nan naka, saboda me? Saboda me? Kana girmama mahaifinka. Saboda kana girmama mahaifinka za ka rinka jin sunan kunyar sunan wannan ɗan naka da kake kira, saboda girmama mahaifinka da kake yi. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, ba ma wannan sirikinka ma za ka rinka jin kunya, mahaifiyarka ba za ka iya kiran sunanta kai tsaye ba. Dalili na biyu, za ka ce ai a zamanin da ana faɗa sunan, ana kaza ana kaza. Na ji ana faɗa, amma menene girmamawa yana nufin me? In ka girmama sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama mai kai, kai kanka ka san abin da kai alkhairi ne, kuma girmama shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wataala kai ma zai girmama ka. Sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana darajar da ta wuce tunaninka, ta wuce lissafinka, ta wuce ambatanka. Wallahi tallahi ko kafiri idan ya ambata zuci, in ya ji an ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa bugawa take. To dan uwa, a matsayinka na musulmi wanda kake ikirarin masoyi ne kai na inna na buga a jarida, wanda zaka iya bada rayuwarka akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a ce kalmar nan ta sunan ta rinka nesa da bakin, saboda me? Wani ta rinka nesa da bakinka, ka rinka faɗar ta da girmamawa, da girmamawa. Saboda na maka kwatance ga Allah subhanahu wataala yana cewa yasin, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudansir, daha, duka da haka yake kiran saboda mai girmamawa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala yana girmama sunan shugaba, barantana ma kai ya dan waƙa rinka fahimtar lamarin. Sunan shugaba in ka faɗa ba laifi ba ne, ba komai ba ne, amma a faɗa a gabanka ba ka ƙarasa da sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma ka faɗa ba ka ƙarasa da sallallahu alaihi wasallam ba, kai kanka ka san zuciyarka zaka ji. In masoyin shugaba yana kusa zai ji ne wani iri, saboda duk inda masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallam ke yana in dai ka ambace shi zai faɗi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai jira ya ji kai ka faɗa. A lokacin idan baka faɗa ba zai ce wannan bai san muhimmancin da shugaba yake da shi ba sosai. Kai dai kana son sa kawai, amma baka san muhimmancin irin san da kake masa ba, kuma kai ma kanka baka san muhimmancin irin san da yake maka ba. Na tambayar Jibrila da zai a ranar ta zai ce ummati, kana daga cikin al'ummar shugaba, ya kamata.